Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman mai taken wato Greener Kano 2019, ko kuma in ce sabuwar Kano shekara 2019, wanda insha Allahu a cikin lokacin da muka samu za mu tattauna da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim, mai neman jam'iyyar GPN, wato Green Party of Nigeria, ta sahale masa ya zama mata ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Alhaji Abdulsalam fitaccen ɗan kasuwa ne mai tunani da hangen nesa, wanda ya ba mu dama domin mu tattauna da shi na tsawon wannan lokaci. Alhaji Abdulsalam, muna maka lale marhaba.
Na gode.
A gashi mun yi gabatarwa takaitacciya, kuma alhamdulillah da muka samu dama ka ba mu lokaci inda za mu tattauna da kai domin sanin wasu abubuwa dangane da tafiyar siyasarka da ita kanta jam'iyyar GPN. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim, mutane da dama sun san ka ne a matsayin ɗan kasuwa wanda ka yi fice a harkokin kasuwanci a nan gida Najeriya da ƙasashen Turai. Kwatsam sai muka ji ka a siyasa. Menene ya jawo hankalinka har ka ga cewar kana da rawar da za ka taka a cikin siyasar Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haka ne, gaskiyanka da cewa na a matsayina na ɗan kasuwa, me ya jawo hankali na shiga harkar siyasa. Lokuta da dama idan na dawo, ko kuma misali kaman in na zo Kano, kaman zan yi maka misali da Kano tunda shi ne gari na kuma shi ya fi damuna.
Gaskiya ne.
Idan na zo, misali in na zo wannan watan, idan zan dawo a wani sati ɗaya ko sati 2, abin da na bari a nan sai in dawo in tarar, misali kafin maimakon ya yi gaba can sai ya dawo baya.
Sai ya samu koma baya.
Sai ya samu, yauwa. So na daɗe ina nazari akan irin abubuwa haka da dama, misali kaman da ta fannoni da dama. Misali ta ɓangaren harkar kasuwanci a Kano, yadda na san ta da ba haka nake ganin ta yanzu ba. A fannin ilimi, yadda na san shi ba haka nake ganin shi yanzu ba. Harkan misali rayuwa ta yara da matasa, abubuwa yadda suke tafiya da ba haka suke tafiya yanzu ba, suna ƙara taɓarɓarewa. Kuma waɗannan abubuwa ne da suka shafi hakki ne na gwamnati a kan al'ummata. Haka fannin lafiya, haka ɓangarori da yawa. Idan na zo duka ba wai kawai ni shigowa nake in fita ba, sai na tsaya ina duba waɗannan abubuwan, ina nazari akan abubuwa.
Ka yi nazari akan wasu abubuwa.
So sai nake ganin cewan akwai matsala. Kuma matsalar nan ba a fara ma neman yadda za a yi maganinta ba har yanzu, ƙaruwa take yi. So duk sanda na zo nakan zauna, ko da na koma ko ina nan, sai in dinga tunanin yaya za a yi maganin waɗannan matsalolin tukuna. Ta ina za a fara? Ya za a yi a tsayar da wannan abun kafin ya yi nisa? Na daɗe ina wannan nazarin. Ni dai ba na sha'awar siyasa tuntuni tunda ni ɗan kasuwa ne. To amma wani hange na ya nuna min cewan idan dai har ni ina son in ba da gudunmawa ta yanda waɗannan matsalolin za a yi maganinsu, to dole ne sai an bi ta wani hanya da ake kira siyasa.
Gaskiya ne wannan.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Na'am. Tunda duk abin da zan yi da ƙarfi na, misali iya abin da Allah ya hore min da sauransu, abin yana da yawa. Kuma wani abin baka da sai da iko za ka yi shi. To shine na duba kuma wannan nazari na na farko kenan. Kafin wannan akwai kiraye-kiraye na jama'a wanda an daɗe ana yin sa shekara da shekaru cewa lalle in zo in taɓa siyasa in yi, ina a'a, bana sha'awan siyasa, ni ba zan yi ba. Wanda a kirayen har bana nan ya kai ga mutane za su je wurin mahaifa ko manya su kai musu shawara su ce lalle suna buƙata na ni in zo don in siyasa ko kuma in wakilce su in yi kaza kaza. Idan an gaya min zan ce kai, bana sha'awan siyasa. In dai wani abu ake buƙata na taimako to a shirye nake zan yi. To na daɗe ina yi, to da na haɗa ɗaya, biyu, uku ɗin nan Sai in ga cewa lallai idan ba nan haka ɗin aka yi ba, ko kuma an bi ta hanyar siyasa ɗin a kai wani matsayi, to lallai abun da ake burin na gyara za a samu matsala a ciki, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
To kuma kiraye-kirayen suka ƙara yawa, wanda manya suka shigo ciki da sauransu, har da iyaye suka ba da shawara cewa lallai su kansu suna buƙata a yi. Don na taɓa zaunawa da babana, wato mahaifina, na yi hira da shi, ya ce min lallai shi yana da sha'awan, lallai yana so in yi wannan siyasa. Na ce masa tambaya, na ce, "Alhaji, me yasa kake so in yi siyasan nan?" Sai ya ce domin ya tabbatar cewa idan na yi siyasan yana da kyau. Don da kiraye-kirayen da mutane suke, shi kansa ya yi nazari a kai, ya ga lallai ya dace in yi. Kuma yana mun addu'a a kai cewan idan na yi ta za ta yi kyau.
Gaskiya ne.
To ni kuma duk abin da mahaifi ya nuna min yana so in yi, in dai bai saɓa ba, bai saɓa ma misali tsari na addini ko kuma wani abu da ya shafi mahalicci, to zan yi.
Gaskiya ne. Ta bakin Malam Bahaushe ya ce idan da abin da babba ya hango, yaro ko ya hau birnin Dala to ba zai gani ba.
Don faranta masa. Hango, yauwa. Wannan haka ne. Haka ne. Ni kaina na masa tambayan hangen abubuwan da ya hango. Ya ce akwai abubuwan da ya hango amma yana so in yi.
Gaskiya ne. To Alhaji Abdulsalam Abdulkarim, duba da siyasar Najeriya a yanzu, za ka ga cewar da akwai jam'iyya ɗaya ce da take da ƙarfi, duk wani wanda yake so ya hau wani madafun iko ta nan ake bi. Daga baya aka samu jam'iyyu biyu masu ƙarfi. To amma maimakon mu ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim a ɗaya daga cikin waɗannan jam'iyyun guda biyu da suke da ƙarfi, sai muka ji shi a jam'iyyar GPN, wato Green Party of Nigeria. Me ya ja hankalinka ka shiga sabuwar jam'iyya maimakon ka shiga manya-manyan jam'iyya da ake ganin su za su iya kafa gwamnati?
Domin ita Green Party of Nigeria, wato GPN, wata sabuwar tafiya ce. Tafiya ce da ta ba mu kowa dama, ba sai wasu wanda suka ganin su su ne da ƙasa ba, su suka isa da ƙasa, a'a kai lokacin ka bai yi ba, a'a lokacin su ne ya yi, kuma lokacin nasu har yanzu ya ƙi ya ƙare, su suke yi. So wannan jam'iyya ce da ta ba ma kowa dama, musamman matasa, kuma wanda suke ganin lokaci ya yi ko kuma suna shirye da su zo su ba da gudunmawansu ta wajen ci gaban ƙasa. To ita Green Party kuma ina ɗaya daga cikin mutanen da wato suka fito da ita ko ake assasa ta yauwa, ita Tafiyar, yauwa.
Suka assasa, wato ƙyanƙyashe ta.
Kuma ba wani abu ne ya sa na shiga cikin mutanen da suka assasa tafiyan ba, saboda sha'awan irin tafiyan da aka ɗauko, wadda na tabbatar tafiya ce da za ta kawo, da za ta bar legacy a Najeriya, da za ta kawo gyara. To na yi sha'awan wannan tafiyar, kuma duba da irin mutanen da suka ɗauko tafiyan Green Party, mutane ne masu quality, mutane ne da wanda babu wani abu da yake a cikin zuciyarsu sai yaya za a gyara Najeriya. To sai na ga muna da the same ideology, na shiga cikinta.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka da wani abu ɗaya, na duba kaka duba cewan ita Green Party ƙaramin jam'iyya ce. A'a, duka kowace jam'iyya da haka ta fara.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka duba da wayannan jam'iyyun da kake kira su ne manya yanzu a haka, Allah ya kawo mu wani lokaci yanzu da mutane a Najeriya, in ce maka, kansu ya waye ta fannin siyasa. Ba duba suke yi ko kuma duba za su yi da a'a wannan jam'iyyar dai ita ce babban jam'iyya, ita za a zaɓa ba. A'a.
Gaskiya ne.
Yanzu lokaci ya zo da duba za a yi waye a cikin wannan jam'iyyar.
Wato akan duba cancanta kenan.
Akan duba cancanta. Su waye mutanen da suka fito, waye a ciki, ba mutum ba jam'iyyar za a zaɓa ba, mutumin za a zaɓa. Idan har yanzu a Najeriya ba mu gane cewa mutum za mu zaɓa ba, sunan jam'iyya za mu zaɓa, daga kaji an ce misali GPN, sai ka je ka zaɓa GPN. To misali zan iya yarda da wannan ma an ka ji GPN ka zaɓi GPN idan ka duba cikin mutanen da suke ciki. Amma dai waɗannan manyan da kake faɗa biyu yanzu da ka ji ta kowa zai tsaya ya buɗe idonsa, waye a ciki.
Gaskiya, wato sai ya zaɓa ya darje.
Sai ya zaɓa Yauwa, sai an zaɓa an darje.
Gaskiya.
Tunda an daɗe ana ƙasa, ana ruwa ƙasa tana shanyewa, mutane sun ji a jikinsu, misali kenan. Wayannan sunayen da ka kirawo, waccan da wannan, misali kusan in gaya in ce maka kai kanka in aka baka Aka ce ga waccan ɗin, ga wannan, yaya ka gani?
Gaskiya ne.
Sai ka ga idan babu wani option, ba wani alternative, sai ka ce to kai dai. Wasu ma za a ƙarshe, wasu ma cewa suke sun haƙura da zaɓe ko sun haƙura da siyasa.
Hakika hakan tana faruwa.
Sun yi losing hope cewa ba za a samu gyara ko wani abu ba zai ci gaba a Najeriya. Amma da fitowar Green Party, in Allah ya yarda, muna da yaƙinin samun tabbataccen ci gaba a Najeriya. Kuma na zaɓi Green Party, na yadda da misali manufofinta, na tabbata ita ce mafita a Najeriya, insha Allah.
Alhaji Abdulsalam, a kullum mukan ji 'yan jam'iyyar taku ta GPN sukan yi amfani da wani take. Kusan ka ji an ce greener, greener Kano, greener Nigeria. To wai ita wannan kalmar greener, wani roman demokradiyya ne yake cikinta da talakan Kano zai ce lalle zai kwankwaɗi roman demokradiyya a jam'iyyar GPN?
Yeah. Ita kalmar greener, abin da take nufi shine wasu abubuwa ne da aka dunkule su wuri ɗaya da za su zama sababbi ko kuma za su zama daban daga irin abubuwan da suke. Misali, kamar in ka ji an ce greener is good. To package ne na manifesto ɗinmu. Greener education, wato means za a canza tsarin ilimi a Kano ko a Najeriya. Greener economy, economy zai canza. Yadda duniya take tafiya da economy, haka za mu yi leveling da yadda duniya take tafiya. Ba duniya ana wani level na economy ana 10, mu muna ɗaya ba, ba haka ba ne. Sannan an ce greener agriculture, yadda harkar noma take, za mu yi daidai, za mu yi balancing da yadda duniya take tafiya. Misali, kamar yanzu Kano da aka san ta da noma da shekara aro aro, mun bi wayannan mun gani, yanzu babu, harkar noma ta zama flat a Kano. To za mu dawo da ita. Muna son kamar a ce yanzu Kano tana ɗaya daga cikin garuruwa na Afirka yadda agriculture ya zama greener, misali ya zama an ba shi priority. Ka fahimce ni? To wannan shine abin da ake nufi da greener. Yanzu aka ce maka akwai greener system na healthcare, greener healthcare system, za ka je ka shiga asibitoci da in ka shiga asibiti a Dubai za ka ɗauka, in ka shiga asibiti a Kano za ka ga kamar ka tafi Dubai. Ba za ka sake tashi daga Kano, tunda akwai greener health system da muke da package ɗin da muka zo da shi. Duk inda ka tafi a duniya, the same za ka samu a Kano. Wannan shine abin da greener package yake nufi.
Gaskiya ne. A ranka daɗe, kusan duk lokacin da ka gamu ko ka ji ɗan jam'iyyar GPN, za ka je na alfahari da matasa. Kuma Bahaushe yakan yi magana, yakan ce wai ta yaro kyau take ba ta ƙarko, ko ba haka ba? To amma me yasa kuka mai da hankali akan cewar matasa su ne ƙashin bayan tafiyarku a jam'iyyar GPN?
Well, kamar yadda na gaya maka, ɗaya daga cikin aƙidoji ko kuma manufofin GPN shine ba wa matasa dama. Matasa wanda suka san abin da suke yi, matasa masu hankali da hangen nesa. Ba in an ce matasa, misali a cikin in ka samu a cikin dattijai ma ko wasu masu yawancin shekaru, akwai wanda gidansu ma ba su iya managing ɗin shi ba. So a cikin matasan ma akwai waɗanda Yauwa, suke da tunani, suke da hangen nesa.
wanda suke da tunani.
In ka duba sanda Najeriya ta fara misali, ai da matasa aka fara. To za ka ce min wannan matasan sun failing ne? Ko kuma tasu ta yi kyau ba ta yi ƙarko ba?
Ta yi kyau.
Ta yi ƙarko.
Gaskiya ne.
Ta yi ƙarkon da har su suka gyara Najeriya, suka ba ma wasu wani segment na wasu matasan, su ma suka karɓa Najeriya. Suka karɓe ta inda aka gyara ta ma, suka karɓe ta, suka ɗan nasu abin da za su yi a kai. Wasu daga ciki har yanzu sun ƙi yarda su kuma su ba ma wasu matasan su ci gaba, tunda sun riga time ɗinsu ma ya wuce. To aƙidojin ko kuma manufofin GPN shine ta yi grooming matasa. Ci gaba yanzu a duniya shine za ka samu matasa wanda suke masu energy, masu jini a jika, ƙwaƙwalwansu tana aiki 24 hours, za su iya, kuma jajirtattu ne, kuma suna da hangen nesa, suna da hankali, sun iya managing gidansu, sun iya managing mutane da sauransu. To a nan wannan manufan GPN kenan. Kuma fatanmu ba GPN kaɗai ba, duk wata ma jam'iyya ta ba ma matasa dama su fito Su karɓi su ja ragaman mulki, a ba su a ga me za su yi, tun da da can matasa sun yi an gani ta yi kyau, ta yi kyau kuma ta yi ƙarko.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ma muna da yaƙinin za ta yi kyau, za ta yi ƙarko fiye da da, tun da ci gaba ake samu a duniya. In ka duba wasu manya-manyan ƙasashe na duniya yanzu, duk matasa ne suke riƙe su, wanda a cikinsu akwai shugabannin ƙasa da ni na fi su yawan shekaru. Kuma ƙasashen nan su suna ɗaya daga cikin super powers na duniya, suna da nuclear power, suna da komai. To sai ya zama a nan a ƙasar mu ciyaman ma ba za a baka ɗan dama ka yi da ciyaman na local government, wanda a ciyaman ko armory ba su da shi. Local government secretariat ba a yadda ta riƙe bindiga ba, a yadda su riƙe wani makamai ba. Ka fahimce ni?
Hakika.
To sannan an samu a wata ƙasa ɗan shekara 27 ya zama shugaban ƙasa, ɗan shekara 39 yana shugaban ƙasa.
Akwai su da dama.
Da dama. So me yasa mu ba a Najeriya ba? Sannan ka duba irin level na ci gaban su a can da namu na nan wurin, ba za ka taɓa aunawa ba.
Fintinkau.
Ba za ka gwada ba, sun mana fintinkau. Saboda haka idan duba da wannan abubuwan da GPN ta yi, ta fito da tsarin kundin mulkinta da tsare-tsarenta na shugabanci, shine ta ba wa matasa dama. Matasa, ba wa matasa maza ba, har da mata da ma mutane masu naƙasu wanda suke da physically challenged. In kai gurgu ne ko makaho ne, akwai manufofin GPN ya baka dama ka fito ka nemi matsayi, because in kai gurgu ne kwakwalwanka tana aiki, in makaho ne kai kwakwalwanka tana aiki. Wani makahon ko wani gurgun zai iya ba da gudunmawan da wanda yake da lafiya ƙalau ba zai iya ba. Saboda haka ya kamata mu yi duba da irin waɗannan damammaki da kuma manufofi da GPN ta fito da shi na ba matasa chance su fito su nuna gudunmawansu, su ba da.
Dama masu iya magana sukan ce matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma.
Su ne. Ai haka ne. Idan ka duba misali ko su dattijan, ai da matasa suke amfani su kai inda za su.
Suke taƙama. Gaskiya ne.
Duk wata ƙasa a duniya, duk wata al'umma, kowa da matasa yake alfahari. Matasan nan su suke ba da tsaro, su suke shirya komai, su suke shirya duk wani abu da ka sani na ci gaban ƙasa. Da su ake amfani a nemi matsayin da za a zauna a mulki ƙasa. Sannan an yi kuma sai a ture su gefe. A ci gaba. Lokaci ya zo kuma sai a sake dawo da su. Yanzu na baka wani misali guda ɗaya. Gobe ka tafi Sambisa Forest. Idan ka je Sambisa, in ka je ka duba, za ka samu wanda ya kai shekara 50 a filin daga?
Ina, sai matashi.
To ba za To sai matashi.
Sai mai jini a jiki.
Sai mai jini a jiki.
Gaskiya ne.
In ka kai ɗan shekara 50 Sambisa, bacci zai. Eh?
Hakika.
To amma za ka samu 'yan shekara 25 ne, 30, 35 zuwa 40 suna da ƙarfi a cika, za su shiga ko ina ana gumurzu.
Gumurzu.
To haka abu ake. Saboda haka ya kamata a ba wa matasa dama daga sama har ƙasa.
Matasa Gaskiya ne.
Duk wanda ya ba da gudunmawarsa daidai gwargwado, ya zo ya huta, ya ba matasa dama su yi nasu. Wanda na tabbata an aka yi duba da matasa masu hankali, masu focus, abin da za a samu ko kuma irin ci gaban da za a samu a Najeriya ko kuma misali Kano da ka faɗa, gaskiya ba ƙarami ba ne.
Gashi kana neman al'ummar Kano kaf su sahale maka ka zama musu gwamna, kuma kana neman jam'iyyarka ta GPN ta sahale maka ka zama gwamnan jihar Kano. Ga kuma babbar rigima da take gudana a jihar Kano tsakanin gwamna mai ci da wani babban jagora a cikin jam'iyyarsu. Kana ganin wannan babban dama ce a wurinka na samun ka kafa gwamnati a jihar Kano?
To Allah shi ya bar wa kansa sani. Ni dai na fito, ko suna rigima ko ba sa yi, wannan ba abin da nake gani lallai ya zama dama ko ba dama ba ne, Allah shi ya sani. Ko suna yi ko ba sa yi, in Allah ya ga dama sai ya ba da, tunda shi yake ba da, ko ba haka ba ne? To amma ni a ganina, duk inda ake neman ci gaba a state, bai kamata a zo yau ana rigima ana rigima ba, in dai interest ɗin mutane ne a gaban kowa.
Kuma mutanen ake so
Mutanen ake son a yi aiki. To rigima tsakanin wani da wani bata tashi ba. Ya kamata a samu wani mafita, a samu wani level playground da cewa wannan state ɗin, interest ɗin state ɗin ne a gaban kowa. Don rigima har yanzu ban ga abin da ta haifar a Kano ba. Bata kawo mana ci gaba ba, bata haifar da ci gaba a Kano ba. Idan ka duba wasu state ɗin, misali in ka duba State da aka samu very good antecedent na political system, ba a samu rikici ba, a saba rigima. Ka gane, idan na baka misali da Lagos, an samu gwamna tun da aka fara demokrasiya a Najeriya, misali daga 1999 da aka samu ɗorarriyar gwamnati ta demokradiyya. Gwamnan nan ya yi shekara 8, wani ya zo da ya yi aiki tare da shi ko kuma ya zo ya yi succeeding ɗinsa, shi ma ya ɗora daga inda ya tsaya shekara 8. Ko da an samu ɗan saɓani a tsakaninsu, bai fito duniya ta sani ba, ba a zo an samu rikicin da ya hana ci gaba a state ɗin ba irin namu. Sannan shi ma wannan ya ƙara shekara 8 ɗinsa, wani ya zo ya ɗora. To wayannan mutanen har yanzu zama suke su yi magana, su yi discussing yaya za a ci gaba, ya Lagos za ta ci gaba, me buƙatar jihar su.
Menene buƙatar jihar su?
Yanzu ina tabbatar maka wannan jihar tasu ta fi ƙarfin jiha, ƙasa ce mai zaman kanta. Ba rigima, ba faction, wannan ya ce shi ne wane, a'a akwai wata aƙida kamar wane kaza, wane kaza, a'a. An zama kamar misali an ɗauko aƙida guda ɗaya wadda ko da akwai wasu difference tsakanina da wannan, a'a, mu ajiye shi daban, mu state ɗin ne a gabanmu, mutanen garin ne a gabanmu.
An jingine.
Wannan matsala da take tsakaninmu sai mu koma gefe mu yi magananta, mu ironing ɗinta. Haka muke so mu gani a Kano. Idan da haka aka faro a Kano tun da farko, tun daga 1999 zuwa yanzu, to da Kano ba ta zama yadda take ba. Da mun samu Kano wadda ta zama lalle tumbin giwan da muke kirari da ita, ko da mai ka zo an fita.
Ko da mai ka zo an fika.
Tunda halin da muke ciki ba haka muka so ba, samu ana rikicin siyasa da sauransu, wanda lalle tsakani da Allah bai kawo mana ci gaban da muke so ba. Ba haka muka so ba.
Ko kuma kun tabbatar da cewar kuna da manufofi ingantattu wanda tabbas al'ummar jihar Kano za su yarda da ku.
Wannan haka, wannan shine ma babban dalilin da ya sa aka fito ɗin.
To gashi kukan matasan nan dai. In ka duba za ka ga a yanayin tafiyar siyasa musamman Kano, za ka ga 'yan siyasan sukan yi amfani da matasan nan wurin ba su kayan shaye-shaye da banga. Ban sani ba, kai kana da wani tsari ne na musamman da kai wa matasa wurin tafiyar siyasa ka?
Wannan na ji daɗin wannan tambayan taka. Wannan yana daga ɗaya daga cikin abin da na gaya maka, greener ɗin nan. Greener politics misali, ko kuma greener, mu yanda muka zo tsarin mu ba irin tsari na irin wannan ba. Misali yanzu da ka ce 'yan siyasa ko suna ba wa mutane kayan maye don su yi wani abu. Misali ina da ƙane ko kuma ina da yaya, ina da 'ya'yan ɗan uwana da sauransu da abokaina. Ba zan ɗauka ƙwaya ko wani kayan maye ba wani a cikinsu in ce ya je ya sha don ya yi banga, ya yi daba, ya taimake ni in ci zaɓe ba. Ko kai ba za ka yarda ka yi haka ba. Misali nake kawo. To saboda haka mu muna da tsari na yin siyasa ko kuma na tafiyar da siyasa a cikin hanya mai tsari mai kyau, wanda idan ka duba ai siyasa koyon ta muka yi, ba yin ta ba a nan muka ƙirƙire ta ba. Sannan inda ake yin siyasan nan, misali waje kamar irin su Turawa yanda suke yin ta, suna yin ta cikin tsari. Ban taɓa ganin wani bature ko da za a yi zaɓe ya ɗau sanda ko adda da sauransu ana bi ana kakkashe mutane ana. To mu ma muna so mu zo da tsari na hankali wanda yake irin wannan banga ɗin ko kuma irin shaye-shaye da ake yi don siyasa, ka ɗebi kuɗi ka ba a siyo ƙwaya a yi wannan, gaskiya bai dace ba. Mu kuma ni a nawa tunanin ko kuma a tsari na GPN ba ta da wannan tsari. Tsarin ta yanda za a gyara wannan shaye-shayen ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi da sauransu ta siyasa.
Ai siyasa ba da daba ba kenan.
Siyasa yauwa, idan ka duba ma misali ma'anan siyasa ɗin, me ake nufi da siyasa? Siyasa lugga ce ko kuma abu ne yanda da zai kawo zaman lafiya a tsakanin mutane. To kuma me yasa za ka kawo shi ta hanya irin waɗannan, ta hanyar banga ko kuma shaye-shayen ƙwayoyi da sauransu? Mu tafiyar mu ba irin wannan ba ce. In Allah ya ba mu dama za mu canza. Za a yi tafiya wadda kai kana wancan jam'iyyar, ni ina wancan, ba sai na zage ka ba ko ka zage ni ko ka ci mutunci na ko na ci mutuncin ka don kai kana neman a zaɓe ka ko ina neman a zaɓi jam'iyya na ko kai kana neman a zaɓi taka.
Me ya kawo cin mutunci ko ka zage ni ko in zage ka? Babu.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya baka, Allah ya baka. In mu ya bamu, ya bamu, sai mu baka. In kai ya bama, to amma ya baka don ka taimaki jama'anka, kai ma jama'a aiki. Mun yarda ka je ka yi, Allah ne ya baka. Idan kuma mu ya baka, ka zage mu, ka bar mu mu yi abin da Allah ya bamu ikon yi, ko kuma abin da muka kunso za mu yi don a taimaka ma al'umma da garin da muke ciki, misali kenan. Amma siyasa ta cin mutunci, zage-zage da har zai kai ya wuce zagi, ya kai ana saran juna, ana wannan, babu ita, ba ta da kyau. In Allah ya yarda mu, Allah ya bamu dama, za mu ture wannan a gefe.
Duba da cewa ita jam'iyyar nan taku ta GPN, kuna fata ku kafa gwamnati a jihohi, ku kafa a wurin ɓangaren sanatoci da 'yan majalisa, ko kuma ce har ma ɓangaren shugaban ƙasa ɗin. Kana ganin kuna da ƙwararru, fitattun mutane wanda suka iya jagoranci da tafiyar da mulki a cikin wannan jam'iyya taku?
Hakika akwai su. Idan ka duba, shi yasa na gaya maka babban abin da ya ja hankali na shiga cikin GPN, irin waɗannan ƙwararrun mutanen, irin waɗannan mutanen da suka san makamar mulki ko kuma suka san yadda za a tafiya, ko kuma abin da yake a cikin ra'ayinsu shine yaya za a yi a samu canji na ci gaba a ƙasa. Wannan package ɗin da muke da shi kenan, irin mutanen da muke da su a cikin jam'iyya kenan. Idan ka duba misali national leader na Green Party, Major Hamza Al-Mustapha, kowa ya san aƙidansa ta yaya za a ci gaba, Najeriya ta ci gaba, yaya za a samu canji mai ɗorewa wanda zai ɗora Najeriya akan hanya wadda duk duniya suke kai ta ci gaba, yaya za a samar da zaman lafiya, ya za a ci gaba ta nan. Ya ba shi da wani aiki irin wannan. To in ka duba irin waɗannan aƙidu kuma in ka duba shi, ka tabbata ka san cewa mutum ne ƙwararre wanda ya san makamar mulki da sauransu. Ko ba haka ba? To saboda haka kuma in ka aje wannan aƙidunsa da kuma duk wasu da suke cikin GPN misali, sun biyo kan wannan hanyar ne na yaya za a samu ci gaba mai ɗorewa a Najeriya.
Mu kalli, bari mu ɗan koma ɓangaren wato AA Zaura Foundation. Na tabbatar da cewar akwai ayyuka da suke gudana a yanzu na ɓangaren koyar da matasa da mata sana'o'i. Akwai aiki da AA Zaura Foundation suke yi na ainihin wato kawar da larurar ido a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Mukan jin wannan suna. Shin kana da alaƙa ne da wannan foundation ɗin ta AA Zaura?
Hakika. AA Zaura Foundation wani misali wani dakali ne ko kuma wani ginshiƙi ne na don na yi na kafa shi na wani single handedly, babu wani sa hannun wani a Najeriya ko a wata ƙasa a Najeriya. Sannan wannan foundation bai taɓa samun wani tallafi daga wani waje ko wajen wata ƙungiya ko wani ɗan kasuwa ko gwamnati ba, illa daga aljihuna. Ni ɗin dai ni ne AA Zaura Foundation ɗin. Sai kuma mutane wanda suke taimakawa a ciki, mutane irin ku, irin ka, wanda suke ba da gudunmawarsu ta irin basira ko kuma wasu abubuwa da Allah ya hore musu suma misali. To ita ce. Banda wa'annan abubuwan da ka faɗa, muna yin abubuwa da dama na ɓangaren ta fannin ilimi, ta fannin taimaka ma rayuwar al'umma, ta marasa lafiya, masallaci da sauransu. Abubuwa da dama da ba zan iya faɗan su a nan ba saboda wasu mun yi su ne saboda Allah. Duk da dai in an yi aikin alkhairi ana son a faɗa, amma yauwa.
Domin a ce Allah sanya alheri,
domin a ce Allah sanya, kuma don a yi encouraging wasu su ma su yi. To muna da ita AA Zaura Foundation, ba ta da iyaka, ba ta da boundary, da duk inda Allah ya kai mu kuma Allah ya sa muna da ƙarfi kuma da ikon mu taimaka, za mu taimaka duk abin da ya kamata.
Wataƙila wanda ba ɗan jihar Kano ba ne zai iya cewa su za su iya cin moriyar wannan AA Zaura Foundation ɗin, ko kuma a'a, aikinta kawai tana yi ne ga al'ummar jihar Kano, ko akwai wani shirye-shirye da suke yi a wasu jihohi ko kuma ce a faɗin ƙasa Najeriya?
To ai ita AA Zaura Foundation ba iya Kano kaɗai take aiki ba misali, ko ina, duk faɗin Najeriya, duk faɗin ƙasar nan misali, duk faɗin Afirka misali, duk inda Allah ya kai ni, ni in dai na ga abu da ya kamata a taimaka, wani mutum zai taimaka, zan taimaka.
Wani wurin taimakon da wani abun da muke yi ba a yi da ba da sunan foundation ɗin ba ake yin su ba. Amma dai AA Zauren ne dai yake. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To saboda haka ayyukan da shi foundation ɗin ya yi ba iya Kano ba. A yanzu haka akwai project da AA Zaura Foundation take yi. Akwai a Abuja, akwai a wani state daban ba a Abuja ba, akwai a misali a Nasarawa State, akwai wani a wani ɓangaren duk da na Lagos misali, akwai a Ibadan. Duka waɗannan sassa na Najeriya da sauransu, ko ina muna yi.
AA Zaura dai Shakundum ce kenan.
Muka ga AA Zaura.
AA Zaura Foundation.
AA Zaura Foundation ne. Amma dai muna son mu fi ba da ƙarfi inda buƙatan tafi yawa, misali kamar Kano.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An ce yau charity begins at home.
Home, gaskiya ne.
To buƙatun sun fi yawa a Kano. To muna son mu fi ba da ƙarfin tallafinmu a Kano da sauransu, a jihar Kano. Inda ni a gani na ita tafi ko ina buƙata.
Eh, wannan gaskiya ne.
Kuma ita ce gidana misali. Ba a ce kana gidanka na jin yunwa ka fitar da abinci ka ba a wani wuri daban ba.
Gaskiya ne. Ta dai bakin Malam Bahaushe, so so ne.
Yauwa. So so ne.
Amma
Son kai ya fi. Wannan haka ne.
Gaskiya ne. To a ƙarshe kusan mu ƙarƙare, duba da lokaci yana ta hararar mu, kana ganin lokaci yayi yanzu da za a ba wa matasa dama, musamman irinka da sauran matasa a kowane jiha, a ce ga matashi ya fito takarar gwamna, ga matashi ya fito takarar shugaban ƙasa, takarar sanata da sauran mukamai?
Sosai kuwa. Ai lokacin ma nema yake ya wuce.
Gaskiya ne.
Misali, yanzu ne lokaci da ya kamata a ba wa matasa dama. Yanzu ne lokaci da in dai Najeriya tana son ta tafi da yanda ci gaban duniya yake tafiya, to ta ba wa matasa dama. Amma fa ni ban ce a ba wa matasa wanda ba sa cikin hankalinsu ko kuma ba natsatsu ba ne a ba su ragaman mulki. A yi duba da yanda matashi yake tafiyar da rayuwarsa idan za a ba shi dama ta ragaman mulki. Amma lokaci ya yi da ya kamata Najeriya a ba wa matasa dama su zo su ba da gudunmawarsu ta jan ragaman mulkin ƙasa. Ba ma state kuma ko House of Assembly ko wani abu ba, har ragaman ƙasan ita kanta, shugabancin ƙasan, ya kamata a samu wani matashi da zai ja ta. Wanda matashi ne mai focus, wanda ya san me yake yi, kuma wanda aka tabbatar da in ya ja ragaman ƙasa to za a samu ci gaban da ake so, za a samu abin da ake so a ƙasa.
A ƙarshe, ranka ya daɗe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
Na babban saƙona ga al'ummar jihar Kano shine, na farko ina so in ba mu al'ummar jihar Kano shawara. Lokaci ya yi da su tsaya su buɗe idanunsu, su daina yarda da wannan siyasa da za a zo musu da ƙullun Omo ko Indomie ko ₦1,000 ko 500, a ruɗe su, a ba su su yi zaɓe.
A sai 'yancinsu.
A sai 'yancinsu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma gobe a koma jiya yau, ko kuma jiya ɗin ma ta fi yau yau.
Eh mana, jiya ɗin ma ta fi yau.
Yau. To wannan shine babban jan hankalinsu da zan yi. Su tsaya su duba mutum, kada su duba jam'iyya. Su san cewa lallai abin da za su zaɓa, suna zaɓen abin da yake da zai tafiyar da harkar rayuwarsu tsawon shekaru 4. Sannan wani kira na biyu kuma da zan ƙara mana misali a Kano shine ina son duk wani mutum, ɗa da 'ya da yake jihar Kano, ya tsaya ya yi duba da halin da cikin da garin jihar Kano ya shiga. Shin tun da aka fara siyasa a Kano, me siyasar Kano ta haifar mana a Kano? Ci gaban Kano ta haifar ko kuma ci baya ta haifar mana? Sannan ina son kowa ya tsaya ya duba tsakani da Allah. Ya duba fanni daban-daban na Kano. Ya ɗauka ɓangare na kasuwanci na Kano. Ci gaba aka samu ko ci baya ya samu? Masana'antunmu suna nan ko sun mutu? Suna aiki yanzu ko sun daina aiki? 'Yan kasuwanmu jarinsu ci baya yake ko ƙara ci gaba yake yi? Marasa ƙarfi ana ba su dama su taso su yi ƙarfi ko ba sa samun dama? Ka fahimce ni?
Harkan ilimi a Kano ƙaruwa gyara ta ake yi ko ƙara taɓarɓarewa take yi? Tunda aka fara, misali yadda harkar ilimi take da ake samun azuzuwa na mutane, ko a samu aji da mutum 25, ko in yayi yawa mutum 30, sun zauna a kan kujeru da tebur na rubutu a cikin tsafta da sauransu. Yanzu yara da suke zama a cikin turɓaya sama da 100 a aji guda ɗaya, ci gaba ne wannan ko ci baya ne? Kana fuskantar abin da nake faɗa? Sannan waɗanne abubuwa ne suka kawo wannan matsalolin? Idan ci gaba ne, me ya kawo wannan ci gaba? Kai dai ba za ka kira wannan ci gaba ba misali. Babu wanda zai kira wannan ci gaba. To wanda matsaloli ne suka kawo mana wannan koma bayan? Ina son duk wani ɗan jihar Kano ya duba wannan matsalolin, ya ga cewa in shi ne, ta yaya za a yi maganin wannan matsalolin. Sannan waɗannan mutanen da suke ta jan ragaman mu tuntuni, sun san da matsalar nan ko ba su san da ita ba? Su suka haifar da matsalolin nan ko ba su suka haifar da matsalar nan ba? Sannan wani abu ƙwaya ɗaya da nake so duk wani ɗa da 'ya na Kano su duba shi ne, a yau idan ka tashi, idan ka saya abu za ka yi amfani da shi, ka duba jikinsa ka gani, za ka ga an rubuta "Made in Kano" ko kuma "Made in Lagos" ko Ogun za ka ga an rubuta. Wannan na maka banda ruwan sanyi, banda fiya wata kenan da ake saya. Duk abin da za ka saya za ka ga an rubuta "Made in" wani wuri. Amma da za mu taso za mu saya magani, za ka saya spare part, za ka saya komai, za ka ga an rubuta "Made in Kano". Yanzu babu, an daina yi a Kano. Wannan ci gaba muka samu ko ci baya muka samu? Sannan in ka duba fannoni da dama waɗannan abubuwan da nake faɗa, sannan za ka gane cewa akwai matsala a Kano. Dole sai 'yan Kano sun tsaya sun buɗe idanunsu, sun yi aiki da ƙwaƙwalwarsu, sun yi aiki da hankali wurin yadda za a dawo da martabobin jihar Kano wanda abubuwa suka taɓarɓare, wanda ya kamata da martaban Kano yadda take Kano da muka sani da ake alfahari da ita, ba ma a iya mutanen Kano ba, arewacin Najeriya yana alfahari da Kano, Najeriya kanta tana alfahari da Kano. Yanzu yaya Kano take? Sannan na ƙarshe na tabbata yana damunka, yana damuna, yana damun kowa, shine yawan shaye-shaye da suka addabi mutane. Sannan kar ka manta, shaye-shayen nan da suka addabi mutane, duk Ummul abaisin jawo su su ne waɗannan abubuwan da na lissafa maka. Domin idan da akwai kyakkyawar rayuwa wadda ta samar wa da matashi kyakkyawan abin yi da sauransu, ba za ka taɓa samunsa yana shaye-shaye ba. Sannan ina son kowa ya tsaya ya buɗe idonsa, misali mu gani cewa wayannan kayan mayen da ake shigo da su Kano, daga ina ake shigo da su Kano? Wa yake shigo da su Kano? Su waye suke kawo su? A ina ake yin su? Sannan ana sha a wasu ɓangarori na Najeriya ko iya Kano ake sayar da su, ake sha a Kano? Idan a nan ɗin ake sha kuma iya Kano ake sayar da su, me yasa? Yaya ake son Kano ta zama? Ina kira da duk wani mutum ɗa ko 'ya na Kano, na jihar Kano, da mu tsaya mu sa wannan gari namu Kano a cikin zuciyarmu, mu tsaya mu nema ina ne mafita. Wallahi in ban mu yi haka ba, akwai shekaru nan suna zuwa kaɗan, zaman Kano sai ya gagari kowa.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Alhaji Abdulsalam Abdulkarim, muna godiya da ka bamu lokaci.
Na gode.
Muka tattauna kaɗan daga cikin batutuwa na siyasa. Muna fatan za a ƙara bamu wani lokaci mu dawo domin mu yi fashin baƙi akan wannan Greener ɗin. Saboda mu ji ɓangaren education, lafiya, kaza kaza kaza, me aka tanadan mana.
Insha Allah. Kowanne mun tanadi abu, mun tanadi five star tanadi da muka mata.
To insha Allah za mu zo mu ji irin wannan tanade tanade.
In Allah yarda. Insha Allah.
To masu kallon mu, duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe, mai taken wato Greener Kano 2019, ko kuma in ce sabuwar Kano shekara 2019, inda muka samu muka tattauna da mai neman jam'iyyar GPN, wato Alhaji Abdulsalam Abdulkarim, ta sahale masa tsayawa takarar gwamnan jihar Kano. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuma kuka kalle shirin gadadas, ni Tiwa Shabani ne na jagoranci shirin, nake cewa sai mun sake da saduwa a cikin sabon wani shirin. Mu zauna lafiya, mu huta lafiya.